Alhamdulillahi rabbil alamina, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala afdalil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والصحابة أجمعين ومن دعا بدعوتهم واستنى بسنتهم واقتفى أثرهم إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وعملا متقبلا، إنك ولي ذلك والقادر عليه. Bayan haka, yan uwa, ne mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da haɗuwa a wannan jami'a na Ikra al-Islami, wanda kamar yadda sanarwa ta gabata cewa za a gabatar da tunatarwa da faɗakarwa akan matashiyar da aka sa mata suna "Gaskiyar Zance". Wannan tunaninnika za su zo ga ƙwaƙwalen mutane da dama da an ce gaskiyar zance. Wani zai ɗauka menene gaskiyar zance, bar sai ya zo zai ji. To insha Allahu kuwa, tunda ka zo, ga malamai kuma an tara a gurin, zaka ji gaskiyar zance insha Allahu ta'ala. Fatan dai Allah ta'ala ya sa gaskiyar zance ta sa mu mu bi gaskiyar tafarki, tafarki madaidaici, wanda kuma ya zama sanadiyar shigan mu aljanna ga baki ɗaya. To kamar yadda muka ji, gaskiyar zance za ta kasance ne akan al'amura da suka danganci a zamantakewa da maidan, tunda wannan kamar bincike ne ko bahasi ne maidani, kamar yadda yake yana dangantuwa akan mu ji halin da ake ciki a ƙasar Sudan, halin da ake ciki a ƙasar mu ta Najeriya yanzu. Ƙila wani ya tabadar fi zihnihi cewa a to ai waɗannan abubuwa ɗin ai an riga an san su. Eh, duk da an san su, yana da kyau a ce a fito da su don a san su, a ji kuma wacce maɓulla, wanne tafarki mutum zai bi don ya samu tsira, don ya samu rabauta. Kamar yadda muka ji cewa gaskiyar zance za ta kasance matashiyar ƙarƙashinta akwai a anasir guda biyu. Al'unsur al'awwal, Sudan, halin da take a jiya da yau. Sai kuma al'unsur sani, kamar gaba ta biyu kenan, wadda shine Najeriya, halin da ake ciki a da da kuma yanzu insha Allah ta'ala. Malaman da za su yi tattaunawa akan wannan batu a gaba ta farko akwai Dr. Umar Hamza, wanda zai tattauna akan abin da ya danganci Sudan, halin da ake ciki a da da yanzu, wanda ɗaya ne daga cikin malamai a Jami'an Bayero, wanda alhamdulillah ga shi yana dama da ni, zai fara gabatar da abin da ya danganci, hagu da ni afwan, zai fara gabatar da halin da ake ciki a Sudan a da da yanzu. Sannan kuma wanda za su biyo baya, wanda za su yi masa taliki, akwai Dr. Umar Datti, akwai kuma Dr. Mubarak Abdulwahab, wanda su ma za su yi masa taliki a cikin 'yan mintuna da ba su wuce guda biyar biyar ba. Amma shi dai yanzu na farko mai magana ko kuma mai muhadara a karan farko, Dr. Umar Hamza, zai gabatar mana da lakta a cikin minti 40 kacal muka bashi da izinin Allah ta'ala. Muna fata Allah ta'ala ya bashi damar isar da saƙo, ya kuma nufe mu da amfana da abin da za mu ji daga gare shi daga saƙon da zai isar. Malam, falyatafaddal mashkuran ma'jura.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa man ihtada bi hudahu wa sara ala nahjihi ila yawmiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una وانفعنا بما علمتنا وارزقنا الإخلاص في القول والعمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na gode wa Allah Ubangiji madaukakin sarki da ya sada mu a wannan yammaci mai albarka a wannan masallaci na Jami'i Ikra al-Islami, waje wanda yake mai albarka, wanda ya tara mutane masu albarka ƙarƙashin shugabancin yayanmu mai albarka Dr. Abdulmuttalib Ahmad. Ina yi wa dukkan 'yan uwa musulmi da suka zo wannan waje maraba. Ƙasar Sudan ƙasa ce wacce take tana da alaƙa da ƙasashe na musulunci baki ɗaya, musamman na Afirka, domin Sudan Afirka ce ita kanta ita kaɗai, Sudan kuma ita duniya ce ita kaɗai. Domin duk irin mutumin da kake nema ka same shi a Afirka, duk wata ƙabila wacce ta isa a ambace ta a Afirka, to idan ka je Sudan tana da wato mutane waɗanda suke nata ne, sannan kuma 'yan Sudan ne. Sannan duk kuma inda ka shiga a Afirka za ka je ka tarar da 'yan Sudan a wajen, su ma sun zauna a wannan garuruwan, sannan suna ƙoƙarin yaɗa irin wato ɗabi'unsu da irin kuma abin da suke ɗauke da shi na ilimi a wannan ƙasashen namu. To ita ƙasar Sudan ƙasa ce wacce take idan ka kalle ta a geografiyan za ka ce ƙasa ce wacce take a abin nan gabashin Afirka, wacce tana da iyaka da ƙasashe guda tara a da kafin a raba ta da kudancin Sudan. Domin ta yi iyaka da Chadi, ta yi iyaka da Libya, ta yi iyaka da Misra, sannan ta yi iyaka da Eritrea, ta yi iyaka da Ethiopia, ta yi iyaka da Kenya, ta yi iyaka da Uganda, ta yi iyaka da Congo, ta yi iyaka da wato a Afirka Wusta, Central Africa. Waɗannan ƙasashen guda tara da suka kewaye Sudan, dukkanin wasu ƙabilu waɗanda suke akwai su mafi yawanci a cikin wannan ƙasashen, to za ka same su a cikin Sudan. So saboda haka alaƙa su da wayannan ƙasashen za ka ga alaƙa ce wacce take mai ƙarfi. Sannan a can kuma wajen gabashin Sudan ta yi iyaka da Bahar al-Ahmar, Red Sea, abinda muke ce masa da Hausa Maliya, wanda idan ka tsallaka kuma shi zai kai ka ƙasashen Larabawa waɗanda suke a Gabas ta Tsakiya. Saboda haka ƙasar Sudan ƙasa ce wacce take Allah ya sanya ta a wani waje wanda yake mai mahimmanci domin ya haɗa ƙasashe waɗanda suke da dama. Sannan mafi yawancin ƙabilun da suke cikin wannan garuruwan suna da alaƙa da sauran ƙasashen. Saboda haka shi yasa alaƙar wani lokacin takan zama alaƙa mai daɗi, wani lokacin kuma takan zama alaƙa wato take mara daɗi, domin dukkanin ƙasashen suna so ya zama cewa su ma suna da hannu akan gudanar da wani abu a Sudan, domin dukkan abin da ya taɓa Sudan zai iya zuwa ya taɓa su. Ƙasa ce wacce take mai mahimmanci a ɓangaren, domin babban manya-manyan wato kogunan nan guda biyu waɗanda ake ce musu White Nile da Blue Nile, albahar Nil al-Azraq da Nil al-Abyad, sun keta cikin Sudan sama da kilomita 3,000. Ita kuma Sudan ƙasa ce wacce take Allah Maɗaukakin Sarki ya mata faɗin ƙasa, ya mata wato girma. Kafin a raba Sudan biyu, ƙasar Sudan a Afirka gaba ɗaya babu ƙasar da ta fita girma, domin tana ɗauke da fiye da kilomita miliyan 2, miliyan 2 murabba'i a cikin ƙasarta. Saboda haka ta fi kowace ƙasa girma a ƙasar Afirka kafin wato a raba Sudan ta Kudu da Sudan ta Arewa. Akwai mutane a cikin Sudan waɗanda suke a yanzu ana ƙaddara cewa ba za su yi ƙasa da miliyan 60 ba, waɗanda suke 'yan Sudan ne. A cikin Sudan akwai irin wato kamanceceniya da irin yadda muke rayuwa a ƙasarmu Najeriya da ƙasar Sudan, domin suna da ɓangarori su ma, kudancinsu da yammacinsu da arewacinsu da gabashinsu, wanda kowaɗanne daga cikinsu suna da wani abu da suke bayarwa da kuma wato ƙoƙarin shigowa wajen neman shugabanci da suke cewa su ma ana yi da su, sannan kuma ana raba arzikin ƙasa tare da su. Yammacin Sudan akwai ɓangaren Darfur, akwai ɓangaren Kurdufan da sauransu. Sannan arewacin Sudan shine abin da ya haɗa da su Dungula da Damar da wasu daga cikin wato state haka wanda suke wajen. Gabashin Sudan su kuma su ne waɗanda suke ka haɗa da Gadarif, Kasala, abin da ya kama da Bahar Al-Ahmar da sauransu haka. Duk waɗannan wajaje ne waɗanda suke suna bin gabashin Sudan. Sannan kuma akwai wato kudancin Sudan, wanda a yanzu zaka iya cewa su ne ɓangaren Nil La'azar ko kuma abin da ya shafi a Jibala Angasna, wanda a yanzu ana ɗan tattaɓa rikice-rikice na siyasa a wajen. Wanda da kafin a raba, idan an ce kudancin Sudan shine inda wato suka zama suna da ƙasa mai zaman kansu a yanzu. Mutanen da suka haɗa Sudan mutane da waɗanda suke daban-daban. Wani daga cikin malami yana cewa shi ya sa ma aka ce mata Sudan domin ta haɗa dukkan wani irin baƙar fata. Idan ka shiga akwai Larabawa a cikinta waɗanda su ne mafi mahimmanci a ƙasar ta ɓangarori da dama, domin yarensu shine yaren da ake ma'amala da shi a gwamnati, kuma ake ma'amala da shi a zamantakewa ta yau da gobe a kasuwanni da kuma ko'ina a cikin ƙasar Sudan. Amma akwai kuma waɗanda suke ba Laraba ba ne, kamar maslan a yammacin Sudan. Yammacin Sudan ƙabiloli waɗanda suke daban-daban. Akwai irin su Zagawa, akwai irin su Funj, akwai irin su For, akwai kuma irin su Hausawa, Bare-bari, Zagawa da sauransu, duka akwai su a nan wajajen. A gabashin Sudan kuma akwai kuma irin su Hausawa, Bare-bari, Zagawa da sauransu, duka akwai su a nan wajajen. A gabashin Sudan kuma akwai waɗanda suke wasu Bani Amir, Hadandawa da sauransu, suna da yawa. Sau da haka ƙabilu ne da yawa suka haɗu suka zama wannan ƙasar, amma mafi mahimmancinsu su ne wato Larabawa. Idan ka ɗauki kuma ta ƙabila wacce za ka ce wannan ƙabila ce ita kaɗai zunzurutu tana da yawa, to wani daga cikin marubuta masu bincike akan al'amuran Sudan yake cewa babu waɗanda suka fi Hausawa yawa. Idan kuma ka haɗa su da Fulani da Barbare bari, to babu waɗanda suka fi su kwata-kwata yawa. Domin a Sudan suna da wani mustalahi da ake faɗa, idan aka ce Fullata to ana nufin ƙabilu guda uku ne, da Bare-bari da Fulani da Hausawa. Wannan kowanne daga cikinsu idan an gan shi a iya ce masa Fullata. Amma idan ka ɗauke su waɗannan ɗinnan da za su iya haɗa kansu gaba ɗaya, to za su kai 1/3 na Sudan ko su fi 1/3 na Sudan. To sai kuma sauran ƙabilu wanda za ka ɗauka a Darfur da Kurdufan da sauransu da Jibala Angasna da sauransu da Nila Azrak da kuma wato gabashin Sudan da kuma su kansu Larabawan, su ne za su ɗauki wato sauran a kasa abin nan kasan. Ƙasar Sudan ƙasa ce wacce take Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa arziki a cikinta mai yawa, domin duk mafi yawancin irin abin da ake nema na arziki na ma'adani wanda yake a ƙasa, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa shi akwai shi a cikin ƙasar Sudan. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wato wannan koguna guda biyu da suka keta cikin Sudan fiye da kilomita 3,000 ta sa ƙasa ce wacce za a iya noma, ba irin abin da ba za a iya nomawa ba a cikin Sudan a iya samunsa. Wani malami na cewa da ƙasar da take cikin Sudan ko kawai ta tsakiyar Sudan an amfane ta, to za ta iya noma alkamar da za ta iya ciyar da ƙasashen Larabawa da ƙasashen Afirka gaba ɗaya. Domin waɗanda suke shuka alkama a duniya ake amfani da ita, da Rasha da Ukraine da Amerika, ƙasar da suke amfani da ita ba ta kai ƙasar da take cikin Sudan ba kyau da girman da za ta iya bada wannan abin. Sannan kuma ƙasa ce wacce take akwai dabbobi. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ta da arziki na dabbobi da yawa. Kusan duk Afirka babu ƙasar da suka fi su yawan arziki wato na dabbobi. Su daga ƙasa ce wacce take akwai arziki mai girma a cikinta. Idan ka ɗauki harkar noma da kuma harka na kasuwanci, za ka samu cewa mafi yawan waɗanda suke noma suke kasuwanci a cikin ƙasashen Hausawa ne da Fulani da Bare-bari.
Musamman idan ka koma abin da ya shafi noma, gaba ɗayansa a hannun Hausawa yake, sawa'un waɗanda suke yi a Jazira ko Madani da sauransu, ko kuma waɗanda suke Sinnar, ko waɗanda suke Gadarif, ko kuma waɗanda suke Kasala, da duk ma inda suke, duk inda ake noma, ko da kuwa ɓangaren yammacin Sudan ne, zaka samu Hausawa su ne wato tattalin arziki na noma da kasuwanci yake a hannunsu. Amma abubuwan da suka shafi ayyukan gwamnati da kuma abubuwan da suka shafi abubuwa na kamfanonuwa, abu ne waɗanda suke suna hannun wato waɗanda suka yi ilimi na zamani, waɗanda su ne wato Larabawan. Ƙasa ce duk da cewa wasu daga cikinsu ba su damu da yawan karatu ba, kamar mutanenmu da suka je wajajen Hausawa da Fulani da sauransu, amma ƙasa ce wacce take wato mutanen cikinta wayayyu ne, saboda girmama karatu da san karatu kuma da san sauraron masu karatu, sannan kuma da ƙoƙarin sanin halin da duniya take ciki. Za ka yi mamaki a duk inda ka samu ɗan Sudan, idan zai ma magana akan abin da ya shafi duniya, in ka ga wayewarsa za ka yi mamaki ƙwarai da gaske. Sannan kuma duk inda ka gan shi a cikin duk inda yake nisan duniya, da wahala ka same shi baya karatu, baya rubutu, sannan kuma baya siyan jarida, baya karantawa. Akwai wani abu wanda ina yawan faɗarsa, ya bani mamaki ƙwarai da gaske. A 2001 mun tafi kafila da awiya, aka kai mu wani gari mai nisa, ana ce masa Dungulul Ajuz Bargik. Tsakaninsa da shi da Misira babu nisa. Tafiya ce muka yi ta mai nisa a cikin Sahara ta kusan yini da dare guda. Sannan kuma bayan haka aka ɗauke mu, aka sake raba mu, aka kai mu waje wani je mai nisa. Amma inda muka je da za mu yi wa'azi a wani Darul Ummahat, inda aka sauke ni, mutumin baya nan, sai matarsa tana gidan da azumi. Sadaka sai ta ɗauko jarida ta kawo min ɗan abin da zan ɗauka in karanta, ga musahafi, ga jarida, ga kuma wani abin kana da buƙata dai ka ɗan duba ka gani. Sadaka kafin mijinta ya dawo, dattijuwa ce su take so ta ɗan ɗebe min kewa, ba ta shekara 70 ko da wani abu haka. Sadaka ta take tambaya ta akan Najeriya, ta tambaye ni akan Gawan, ta tambaye ni akan Obasanjo, ta tambaye ni akan Shagari, ta tambaye ni akan Buhari da Babangida, da kuma to me ya kai ku yanzu kuka sake dawo da Obasanjo? Na yi mamaki ƙwarai da gaske, mace mai shekara kusan 70 ko 70 da wani abu a cikin ƙauye wanda yake zaka iya cewa nisansa ya yi nesa da alƙarya, amma tana karanta jarida kuma ta san irin abin da yake faruwa a cikin ƙasashen da ba a kusa da ita suke ba, a nesa da ita suke, ba a sharka Afirka ba, gabashin Afirka, a'a, a yammacin Afirka. Saboda mutane ne waɗanda suke masu wayewa, wayayyu sosai, saboda sun ɗauki ilimi na da mahimmanci, sannan kuma suna kimanta masu wato ilimi. Idan ka komo abubuwan da ya shafi ilimi ɗin, sai ga ƙasa ce wacce take takula da ilimi, domin Ma'adu Umdurman da ilimi yana daga cikin manya-manyan wato ma'ahid, institution na ilimi a wannan ƙasar. Ya fi shekaru ɗaru-ɗaru aruru waɗanda aka yi su kafin ma zuwan Bature. Saboda haka yana daga cikin jami'a ta biyu bayan Turawa sun yi tasu, su kuma suka mayar da ita akan cewa ita ce jami'a wato tasu, wadda suka mayar da ita jami'a ta biyu. Idan ka ɗauki a tarihi, za ka samu cewa ita ce jami'a ta farko, domin nan ne farkon inda wato wani institution ya tashi na ilimi wanda yake ake zuwa ake karatu a cikinsa. Sadaka sun ba wa ilimi mahimmanci ƙwarai da gaske. Lokacin da ƙasashen Afirka suke neman fafutukar 'yanci a wannan lokacin, a 1950s haka, to tun a 1920 haka sai aka fara bincike-bincike, ana cewa kamar ƙasar Najeriya akwai yiwuwar a samu fetur a cikinta, ƙasar kaza akwai gold a cikinta, ƙasar kaza akwai kaza a cikinta. Amma waɗanda suke binciken a cikin Sudan, su Turawa, sun gano cewa Sudan ba irin abin da yake babu a cikinta. Sun mai da ita wata reserve area ne a Afirka, ba sa so a yi amfani da shi. Suna ka duk inda suka je suka yi binciken su, suka yi tunanin za su nemi man fetur, idan suka je sai su rufe wajen, sai su ce ai an bincika ba a samu ba. Duk inda suka nemi wani abu na arziki, sai su ce an rubuta ba a samu ba. Sai suka ɗauka cewa wannan ƙasar ba ta da wani arziki a ƙasa.
Kawai arzikin da take da shi arziki ne kawai na ruwa, na dabbobi, na mutane da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wanda za su iya noma, banda wannan babu wani abu. Saboda haka su da yake mutane ne waɗanda suke masu tunani, masu hangen nesa, sai suka fara tunanin, to idan ƙasashenmu sun sami 'yanci, mafi yawancin ƙasashe suna da arzikin da za su iya zama a kansa, mu kuma da me za mu dogara da shi? Tunda an ce ba fetur, babu uranium, babu kaza, babu kaza, duk abin da ake nema na ƙasa ta iya zama da kanta ba ta da shi, to ya za mu yi? Sadaka sai suka ce, to abin da za mu yi, mu ilmantar da mutane, mu ilmantar da al'umma, mu samu likitoci da yawa, mu sami injiniyoyi da yawa, mu samu malamai da yawa, mu samu wato waɗanda suka san administration da yawa. Saboda haka duk ƙasashen da za su sami 'yanci, mafi yawancinsu ba su da ilimin da muke da shi. Saboda haka sai ya zama da cewa mu mutanen mu su za su je nan wajen su yi aiki, su gina wajen, kuma su su samo kuɗin da za su gina ƙasarsu. Shi duk wanda yake da shekara 50 ko fiye da haka, idan ka tambaye shi, da wahala ya samu cewa ko a firamare ko a sakandare ko a university ko a wani waje cewa ɗan Sudan bai karantar da shi ba. Sannan idan ka duba mafi yawancin wato injiniyoyinmu da likitocinmu a da, ko dai ɗan Pakistan ko ɗan India ko ɗan Sudan. Idan ka ɗauka a Kano, wanda suka fara kafa makaranta a Kano, wannan SAS, su wane ne? Larabawa ne, daga Sudan aka kawo, Bashirin Rayya. Wanda aka ɗauko su suka zo suka fara kafa kwalejin da ta zama Bayero University, su wane ne? Larabawa ne daga Sudan. So da haka duk in ka koma ƙasashen Afirka haka za ka samu. So da haka wannan ya taimaka wa Sudan ta zama ƙasa wacce take mai ci gaba. Saboda me? Saboda ilimi da suka bawa al'ummarsu. Haka idan ka safi ƙasashen Larabawa, duk za ka samu a ko'ina ƙasashen Larabawa su ne dai su suke wato ayyuka, da kuma haka suke samun kuɗi, suke ba wa ƙasarsu kuɗin shiga, sannan kuma suke taimakawa 'yan uwansu, suke wato gina ƙasarsu. Idan muka koma kuma abin da ya shafi shugabanci, kamanta tana da kamanceceniya da Najeriya, domin bayan 'yanci Najeriya an ta samun juyin mulki, a ce wane yau ya zama shugaban ƙasa, an juya shi, wane ya zama shugaban ƙasa, an juya shi. Haka ma ya faru a cikin Sudan. Yaran zamani a yanzu idan suka ji kiɗan Bajujala a gidan rediyo ko kuma taken Najeriya da rana, ba abin da zai dame su, domin ba su ji komai ba. Amma duk wanda yake yana da shekara 50 ko kaza ko 40 da ta shige, za ka samu idan ya ji abu da rana sai ya wani abu ya ce, anya ko me yake faruwa? Saboda da ya ji wannan kawai abin da za a ce masa menene? An yi juyin mulki. To ƙasar Sudan ita ma ta sami irin waɗannan haka, an ta juyin mulki a cikinta, wannan ya tafi, wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo. To amma idan ka ɗauki wato waɗanda suke ta ƙoƙarin yin shugabanci a cikin Sudan da waɗanda suke wato suke hatta idan gwamnatin sojan ma ta tsaya, su ne dai da tunaninsu ake juya gwamnatin, za ka samu mutane ne kala uku. Ko dai wato 'yan gurguzu, tunaninsu ake juya gwamnatin, za ka samu mutane ne kala uku. Ko dai wato 'yan gurguzu waɗanda suke masu wato ƙin addini, wanda ba sa son dukkan wani abu wanda za a nuna a ce wannan yana da alaƙa da addini. Saboda haka su abin da suke so, ka ba wa ɗan adam dama ya fetsare wasa yadda yake so. Saboda haka ba su damu da addini ba, ba su samu da wani abu ba. Kuma waɗannan ɗin nan suna da ƙarfi a cikin Sudan, domin mafi yawancinsu malamai ne na jami'a waɗanda suke kuma suna inda ake karantarwa. Domin a da Jami'atul Khartoum tana daga cikin, wato ita ce jami'a ta farko a Sudan inda waɗannan mutanen suka fi yawa. Zaka ce profesa wane wane wane, wanda wasu daga cikinsu mafi yawanci a lokacin da gwamnatin musulunci ta tsaya a cikin ƙasar Sudan guduwa suka yi, ba tare da wani abu ba. A'a, su kawai saboda suna ganin an taɓa damarsu da 'yancinsu, domin ba za su samu abin da suke nema na ɓatanci su yi ba, ba za su samu giya ba, ba za su samu wasu abubuwa ba. To shikenan, to bari ma su koma inda Turawa suke. Su ne kuma waɗanda wasu daga cikinsu suka yi ta rubuce-rubuce, wasu daga cikinsu suka gudu, suka yi ta jawowa, aka yi ta sawa Sudan takunkumi.
Su ne kuma wasu daga cikinsu Turawa suke so su dawo da su a wannan lokacin don su ci gaba da shugabanci a cikin ƙasar Sudan. Abin da suka kasa a cikin al'umma, to a zo a yi musu da shi cikin sauƙi. Su ne wato kashi na farko. Kashi na biyu su ne waɗanda idan ka gansu za ka ce lalle waɗannan addini daga addini suke, malaman sufaye, ko kuma waɗanda suke jingina kansu da malaman sufaye. Suna da jam'iyyu na siyasa masu ƙarfi a arewacin Sudan da wani gabashin Sudan da kuma yammacin Sudan. Akwai Mahadiya, wanda Imam Mahdi a cikin Sudan kwatankwacinsa kwatankwacin Shehu Usman bin Fodio. Shehu Usman bin Fodio ya yi jihadi a ƙasar nan domin tabbatar da addinin Allah da kuma tabbatar da hukuma ta musulunci a ƙasar Hausa. So haka shi ma Mahadi ya yi irin wannan domin ya tabbatar da wato gwamnati ta musulunci a cikin ƙasar Sudan, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi damar yin haka. To zuriyarsa da 'ya'yansa waɗanda suka gaji wannan abun da kuma ɗariƙarsu ta Mahadiya, saboda haka sai ya zamana su kuma sun sauya, suna amfani da wannan ne ba jihadi ba, saboda neman wa kansu wato a mutane da mabiya don su yi shugabanci, amma ba don yin shugabanci da irin abin da addinin musulunci ya zo da shi ba kamar yadda iyayensu suka yi. Haka kuma a Tajammu'ud Democratic, wanda Maulana Almergani yake shugabancinsa, su ma suna da wato mutane musamman a wajen yammacin Sudan waɗanda suke Marganiya, waɗanda suke su ma suna bin su. Amma waɗannan ɗinnan duk da ƙarfinsu za ka gan su cewa sun fito daga cikin sufaye, amma kuma ba tawajjihi ne da su wanda yake wato islami na kishin addinin musulunci ba. Amma duk da haka, wato abin wani alkhairi wanda watakila wani daga cikin 'yan uwa ya taɓa shi, shine waɗannan mutanen suna da bambanci da irin wato sufayen da muke da su a nan. Domin sufayen da muke da su a nan wajen, su sufaye ne waɗanda suke wasu daga cikinsu masha Allah, wasu daga cikinsu kuma a'a, neman su ma duniyan ne da sufancin. Amma duk da haka su kuma ba sa yin aiki na wayar da kai da taimakawa al'umma irin waɗanda su kuma waɗancan suke yi. Domin waɗancan zaka samu suna da jami'o'i, suna da makarantu, suna da asibitoci, sannan kuma suna ƙoƙari mutanensu su ga cewa sun haɓaka su, sun zama wasu mutane, wanda mafi yawanci mu kuma a irin nan wajen ba irin haka yake faruwa ba. Saboda shine zaka samu bambanci tsakanin waɗancan da waɗannan. Shi yasa zaka ga a can har abada zaka ga mutane suna tare da su, domin me? Suna ƙoƙari su shiga cikin rayuwarsu kuma su taimaka musu, sannan kuma su zama me yake damun su a cikin irin rayuwa ta yau da gobe don su kawo musu agaji. Ɓangarori na uku su ne masu kishin addinin musulunci, waɗanda suke sun kasu kashi biyu. Akwai 'yan harka islamiyya waɗanda suke masu kishin addinin musulunci a bisa hanyar Al-Ikhwanul Muslimun, wanda Sadiq Abdullah Abdulmajid a wancan lokacin, Allah ya masa rahama, yake shugabancinsu, da irin su Professor Hibr Yusuf Nuruddin, da wasu daga cikin malamai masu yawa haka, da Hassanu Turabi, Allah ya masa rahama, da wasu daga cikinsu haka duka Allah ya musu rahama. Saboda haka su waɗannan ɗinnan su kuma suna da tawajjuhi na addinin musulunci na cewa abin da suke bukata, suna so musulmi ya zama da cewa ya haɗa duniya da lahira, ya zama da cewa ana yi da shi a duniyance, sannan kuma masallaci daman gidansa ne. Sau da haka ibada a aikace, idan kuma ka shigo a ofis, a komai addinin musulunci. To waɗannan ɗinnan su ma sun yi ƙoƙari wajen shiga cikin al'umma domin su gyara wato mutane, ya zama da cewa akwai shugabanci na gari. Sannan akwai Jama'atu Ansar Sunna, shine kamar ka ce Izala kenan, an gane, kamar ka ce Izala kenan. Saboda haka waɗannan ɗin duk gaba ɗayansu suna da nishaɗi a cikin al'umma na wayar da mutane kai ɓangaren shugabanci da kuma ɓangaren a tsaya a bauta wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Amma nishaɗin waɗancan islamiyyun ɗin ya fi yawa, domin su kakan same su a cikin firamare, kakan same su a cikin sakandare, kakan same su a cikin jami'a, kakan same su a cikin al'umma, a cikin ko'ina suna da wato members. Ba inda za ka je ka ce waɗannan mutanen ba su da wani abu. Shi yasa irin Sudan ɗin da aka santa a 1970s da 60s da 80, saboda haka suka yi ƙoƙari da shigarsu cikin gwamnati suka sauya ta ta zama wani Sudan daban. A 1983 Hassan Turabi, Allah ya ƙara masa rahama, ya yi ƙoƙari ya shiga cikin gwamnati da Numere. A wannan lokacin shigarsa ta ba shi dama ya gamsar da Numere da cewa waɗannan garin namu gari ne na addinin Musulunci, gari ne na Mahadiyya, gari ne wanda ya san jihadi, gari ne wanda ya san kaza, kamata ya ka dawo da shari'ar Musulunci. Irin abubuwan da yake a cikin Sudan na barna ya zama da cewa a ce a neme shi a rasa. To kasancewar mutum ne wanda yake mai wayo da ilimi, ya iya gamsar da Numere, wanda Numere ya yadda da haka ya ɗabbaka shari'ar Musulunci 1983. Malamanmu suna faɗa mana, suka ce idan ana tarihin giya a cikin Alkur'ani, abinda suke fara tunawa shine da cewa a addinin Musulunci akwai lokacin da aka ce an zubar da giya a cikin Madina, lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da ayar wato zubar da abin da ke suna cewa giya haramun ce, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ce a wannan lokacin sa hadisi ya nuna cewa haka aka ringa zubar da ita a cikin lunguna, a cikin ko ina aka ringa fitar da ita a cikin Madina, ta ko ina aka ringa zubar da ita. Haka suka ce to zubarwa da aka yi ta giya ta biyu ita ce 1983, lokacin da Numere wato ya da'awar shari'ar addinin Musulunci. Domin da abin da yake mafi sauƙi ka same shi a ko'ina a Sudan shine giya. Yawanta ya fi yawan Coca-Cola, yawanta ya fi dukkan wani ruwa da ake sha mai zaƙi ko wani abu da za ka iya nema. Sannan Sudan kafin wannan lokacin wato za ka ce fasikanci ne a cikinsa mai yawa, domin akwai inda ake ɗaga tuta don a nuna ma cewa nan gidan banza ne, idan kana buƙatar fasikanci ka iya shiga ka je ka yi mu'amala da fasika a ciki. Amma daga wannan lokacin Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake su, wannan abin ya yi gaba. A gurguje waɗannan mutanen an kifar da su sun tafi. Sadiqul Mahadi ya zo 1985. Sadiqul Mahadi da ya zo ya tabbatar da ga shari'ar Musulunci tana tafiya, jammadaha rasmiyan, kamar yadda Maulana Haji Nur yake faɗa, Allah ya ƙara rahama gare shi, yake cewa Sadiqul Mahdi jammada shari'ar Islamiyyar rasmiyan. Yake cewa lokacin da ya zo abin da ya fara yi shine wannan shari'ar addinin Musulunci da ya zo tare da ita, maimakon ya fito daga inda ake cewa gidan Musulunci ne, gidan sufaye, ya ci gaba da ita haka shi, saboda haka sai dakatar da ita. Saboda haka waɗannan ba su yi ƙasa a gwiwa ba, suka sake shiga. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su dama, suka dawo ta ɓangaren soja, suka juyin mulki, sannan suka kafa wata gwamnatin daban, wata ita ce gwamnatin da Albashir ya zama shugaban ƙasa a cikinta. Wannan gwamnatin ta yi wa Sudan alkhairin da babu wani gwamnati da ta yi mata, domin gwamnati ce wacce ta dawo da ɗan Sudan ya san kansa, ya san wane ne shi, ya san cewa shi musulmi ne, ya alfahari da Musulunci kuma ya yi Musulunci a aikace. Wanda mu mun ga wannan, yayyenmu ga su Abdulmuttalib da su Umar Datti, Allah ya ƙara musu lafiya, za su faɗa muku haka. Mun ga wannan a aikace. Sannan ta dawo da ɗan Sudan martabar da sun cewa shi ba rago ba ne, kuma ƙasarsa tana da dukkan wani alkhairi. Saboda suka yi amfani da wannan ilimin nasu, abin da ake cewa ba su da shi suka yi ƙoƙarin suka fitar da shi, sai da suka fitar da man fetur, sannan suka ringa neman gold suna fitar da shi, duk da bai kai kimiyya mai yawa ba a wani lokacin, amma sun fara fitar da shi a wasu wajaje wanda yake da daga cikin wajajen da yanzu da ake rikici a wajen. Sannan suka yi ƙoƙarin haɓaka ilimi fiye da yadda yake da.
Sun tarar da jami'o'i 'yan kaɗan, ba su fi bakwai ba, sai da suka mayar da Sudan tana da jami'a sama da 50 wacce take ta gwamnati. Idan ka haɗa da wacce da ba gwamnati ba, sama da jami'a 100 a cikin Sudan a wannan lokacin. Sun mayar da wato dukkan wani nishaɗi da za a yi a cikin kowace irin abu na gwamnati ya zama da cewa addinin Musulunci, ruhi na addinin Musulunci shi yake magana a wajen. So da za ka ga ɗan sanda in ya ganka yana Allahu Akbar, za ga idan ya soja ya ganka yana Allahu Akbar, za ka ga duk inda kai mu'amala ɗan sanda in ya ganka yana Allahu Akbar, za ga idan ya soja ya ganka yana Allahu Akbar, za ka ga duk inda kai mu'amala tare da shi maganarsa shine addinin Musulunci. Sannan sun kuma buɗe ƙofofinsu ga dukkanin sauran ƙasashe waɗanda suke suna da alaƙa da su, da su zo su koyi irin alkhairin da yake cikin Sudan. Saboda suka kafa jami'o'i waɗanda suke 'yan ƙasashe suke zuwa suke karatu. Jami'ar da muke karatu, lokacin da nake karatu, akwai ƙasa sama da 58 waɗanda suke daga Afirka, wasu daga Turai, wasu daga ɓangaren Amerika, suna yin karatu a cikin ƙasarmu. Waɗannan ɗin nan duk suna yin karatu ba da wani abu ba, ba kuɗi ba suke biya ba, don su yi ilimi su koma su ilmantar da wato mutanensu. Jami'a ta farƙila alamiya da irin jami'o'in da suka yi, wanda ni na fita daga cikin irin wannan jami'ar, malam ma da shi da malam duk sun fita daga irin wannan jami'ar, irin aikin waɗannan mutanen ne. Sannan suka yi ƙoƙarin ɗan Sudan ya tsaya da kansa da ƙafarsa, ya ringa cin abin da yake nomawa, ya sanya abin da yake sana'antawa, haka yi ma'amala da dukkan wani abu wanda shi zai sana'anta shi. Wannan ya sa kamfanonuwa suka ƙoƙarin tashi a wannan lokacin. Haka da kamfanonuwa na magani, wanda yana daga cikin irin abin da Amerika ta yi a 1994, wani babban kamfani wanda yake ƙera magani, wanda ake tunanin a wannan lokacin zai zama daga cikin manya-manyan kamfanonuwa na ƙera magani a duniya, Amerika ta ga cewa bai dace a ba su ba, ta je ta jefo masa roket ta gama da wajen, da zumar cewa waje ne wanda ake tarbiyyar wasu waɗanda suke wato 'yan ta'adda, wanda ƙarya ne, su sun sani, amma kawai sun yi haka ne saboda me? Saboda ba sa son wannan abin ya ci gaba. 'Yan Sudan waɗanda muka samu, waɗanda muka gani waɗannan mutanen sun tarbiyya, mutane ne waɗanda suke masu girmama kansu. Ɗan Sudan gaba ɗaya ma haka yake. Sannan mutane ne waɗanda suke masu sauƙin kai, masu ƙasƙantar da kai. Akwai abubuwa guda biyu da za su iya tabbatar da haka wanda da ni ya faru. Wata rana Malam Jafar, Allah ya masa rahama, mun fita tare da shi, za mu je zai ga mushrif ɗinsa wanda zai masa munakasha kharijiya, Profesa Babakar Badawi Doshin, Allah ya masa rahama shi ma. Mun je jami'ar Sudan lungun technology, mun gan shi, mun dawo akan hanya, mun zo Suqul Arabi za mu hau mota, sai wata 'yar Sudan mace ce budurwa haka, sai ta yi masa haka, ta yi mana haka, ta yi mana haka, da Allah tana ɗin su dan mutum magana da mu. Malam sai ce, "Umar, wannan fa?" Sai na ce, "Wallahi ta ce tana sa dan magana ne." Sai to ni ban san me take za ta faɗa ba, me take so? Sai ta ce masa, ta ce da mu da Allah tana so mu bata ne alfi jinai, jinai 1000 a wannan lokacin kamar naira 50 haka. Ta ce tana so mu bata, za ta hau kuɗin mota, domin kuɗin mota ya ƙare mata. Sadaka sai na faɗa wa malam, sai malam ya ga a'a, to ai bai dace ma kawai dan ta nemi alfi jinai a bata ba, kawai sai sa hannu, abin da kuma yake da shi kenan a lokacin jinai 5 ita ce ƙaramin kuɗi a hannunsa, sai ɗauko jinai 5 guda biyu sai ce bata. Ina miƙa mata sai ta wullo masa, ta zuga masa, ta ce, "Ana ma shahada, ana ma qultu laka ayyul gurush, ana qultu laka bas addini muwasalat." Ta ce, "Ni ba bara nake ba, ban ce da kai ina neman kuɗin ka ba, abin da nace kawai ba ni abin da zan hau mota." Ta watso wannan kuɗin saboda jin kai. Ta kace mana ce, kaji abin da take faɗa. Ya ce, "To kana da abin da zaka bata?" Nace, "Ina da alfa jinai din." Na ɗauko alfa jinai din na miƙa mata, ta gaba kwata ce da mu nagode. Saboda wannan wani abu ne wanda yake ni mu a wajen mu musulmi ya dace ni mata. Saboda ka bata buƙata wani abu, ta gaba shikenan, iya abin da take ba. Dan Sudan yana da jin kai, yana da girmama kansa. Saboda ba za ka gan shi a ƙofar wani ba.
Za ka gan shi ya je wani yana neman wani abu? Ba za ka taɓa ganin sa ba. Ba za ka taɓa ganin sa ba. Duk arzikinka, duk shugabancinka, duk kaza, kowa ya kai, ba za ka gan shi ba. So da yana jin kai da girma, ba zai je nan wajen ba. Haka su ma masu mulki, su ma suna da irin ɗabi'ar mutanen, sauƙin kai, simplicity da kuma tawadu. Wata rana mun je masallaci da ni da Barde Ƙerarriyar Katsina, in martaba Murtala Safana, Allah ya ƙara masa lafiya. Mun yi sallar Juma'a, mun je sallar Juma'a, mun makara, muna waje mun shimfiɗa shimfiɗa. Sai laɓe ci da ni, na ce da shi, "Ka san wanda ke kusa da mu?" Sai ce, "A." Sai na ce, "Shugaban ƙasa ne." Sai ce, "Haba Umar, wani sakarci ne zaka ce min shugaban ƙasa a nan wajen?" Sai na ce, "Ƙwarai da gaske shugaban ƙasa ne." Sai ce, "Shugaban ƙasa ne?" Ce, "To kalle shi mana ka gani." Saboda haka sai juba tsakaninsa da shi mutum biyu haka ya gani, sai ga tabbas Bashir ne, shugaban ƙasa ne. Sai da muka gama sallah sai ce, "Ya haka?" Na ce, "Eh, ya makara, saboda haka shi sa ba zai kyakketa mutane ya shiga cikin dan ba. Shi ma yadda muka makara muka zauna a kan hanya rana ta dake mu, shi ma ya zauna a nan wajen, shi ma rana ta dake shi." Saboda haka yana shugaban ƙasa a wannan lokacin, shugaban ƙasa, da shi da direbansa da mutum biyu sun zo sun yi sallah, za su tafiye su. Saboda haka ka ji irin wannan abubuwan yayyen musu za su ringa faɗa ma manya-manyan mutane, ministoci wanda suka karantar da su, suna ministocin suke zuwa su karantar da su addini. Ko ni wani ya karantar da ni wanda yake minista ne, babban alkali a Supreme Court ya karantar da ni. So kuma a wannan lokacin, subhanallah, akwai wani minista da ya karantar da mu. Idan muka tashi muka gama karatu, motarsa ita zai ɗauko mai zuwa ajiye mu a ƙofar jami'a, irin a korikura ɗin nan. A lokacin batirinta ya yi ƙasa, saboda haka sai mun tura motar ma tukuna ta tashi, sannan kuma mu hau kan mu tafi. Minista ne ko. Saboda haka suna da sauƙin kai, suna da tawazu. Saboda haka mutane ne masu daɗin zama da masu halin zama wato a cikin Sudan. Saboda haka waɗannan mutanen sun samu tarbiyya da suka kafa gwamnati wacce take ta amfanar da al'umma da wato na Afirka gaba ɗaya. To a gurguje, duk da lokaci na ga ya taho ko ya kusan karewa, wannan alkhairin da muke faɗa da muka gan shi, alkhairi ne wanda yake kai kana ƙoƙarin tabbatar da shi ya tabbata, amma kuma akwai hannun da ita kuma burinta ta lalata shi, sawa'un na gida ne ko na waje ne. Sannan Yahudawa da Nasara suna nan ba inda suka sa wa ido suke so su ga sun gama da shi a cikin nan wajen fiye da wato ƙasar Sudan. Saboda haka shi sa suka kunno mata wuta ta kowane ɓangare a cikin wato iyakokin rikici ake. Gaddafi yana da maslaha da ita, domin akwai kabila wacce yake cewa shi ɗan kabilan ne ma tana da wani ɓangare a cikin Sudan. Saboda haka shi ma yana rikici da wani ɓangare a Sudan. Chadi tana yi, Central Africa suna yi, waɗancan suna yi, ta ko'ina wuta ake a cikin Sudan. Amma waɗannan mutanen dai haka suka tsaya. To da suka ga abin ya ƙi yiwuwa, saboda haka sai suka ƙoƙari suka shiga ita harkar addinin Musulunci, wacce ta haɗa da masu mulki da masu tunani waɗanda su suke karantawa su rubuta a zo a zartar, sai suka ƙoƙari suka raba su. To raba wannan yana daga cikin abin da ya fara kawo Sudan matsala. Idan kana so ka raba al'umma ka ci galabarta, raba ta da masu iliminta, raba ta da masu tunani a cikinta. Saboda haka sai ta zama al'umma wuf, ba ta da komai. Me yasa yanzu kullum zaka ga wani ta faɗawa arewa ba shugabanci, arewa ba shugabanci, arewa ba shugabanci, duk ko ina ana faɗa? Abin da yasa ake so ake ka yadda da cewa mu kara zuba muke, bamu da wani shugabanci. Saboda duk wani abu da ya taso na alkhairi, idan wasu suka haɗu suka zo suka ce to ga yadda ya dace mu bi, sai da Allah ba shugabanci, kowa ta kansa yake yi, shikenan zaka bi ba za ka bi ba, kaga an cuce ka. Saboda duk al'ummar da bata da shugabanci, saboda wannan al'ummar aka raba su da shugabancin da masu zartarwa da masu karatu masu tunaninta, ka rusa ta. Saboda haka daga nan aka fara yau Sudan. A 2000 4 ga watan Ramadan aka samu mufasala tsakanin Turabi da gwamnati. Gwamnati ta yi gefe, Turabi shi ma ya ja ya gefe, shikenan. Sadaka ukul din, thinkers din, mufakkirun din da suke karantawa su ce a aikata abu, babu su a ciki. Saboda sai zama da cewa wasu kuma sun samu dama, su kuma sai suka zo, in mun samu wato damar mu sharo mu, sai suka zo suka ce dama muna tare da ku. Saboda haka sai aka fita tare da su.
Saboda daga nan aka fara samun rauni a cikin gwamnatin wato Islamiyyin wacce aka kafa ta a cikin Sudan. Sannan Bature mafi yawanci kafin ya baka 'yanci sai ya yi ƙoƙari ya sa ma wata masifa wacce zai baka kai ta matsala da ita. Yana daga cikin irin abin da ya musu, sai ya haɗa Sudan kudancinsu da arewacinsu. Kudancin nan ba musulmi ba ne mafi yawancinsu, ƙabilu ne waɗanda suke wasu akwai Uganda, wasu a Congo, wasu a Kenya, wasu a haka dai irin waɗannan abubuwan, kuma su daga cikinsu ba musulmi ba ne. Su da haka sai ya fara tirsasa musu da cewa a ku ce kuma abin da kuke nema a baku damar ku shugabanci, ku nemi irin ta Najeriya, domin Najeriya musulmi su suka fi yawa, amma duk da haka kuma an yi shugaban ƙasa Kirista Olusegun Obasanjo, an yi Janar Gowon, an yi kaza, an yi kaza, saboda haka kuma ku nemi irin wannan. John Garang, ɗaya daga cikin wato shugaban 'yan tawaye na Sudan, yana daga cikin abin da yake faɗa a kowane lokaci, sai ce shi yana son shugabanci ne irin na Najeriya, irin na Najeriya tun da ka ba kowa dama, musulmi ya iya yin shugabanci, sannan wanda ba musulmi ba shi ma ya iya yin shugabanci. Saboda haka a lokacin Najeriya kawai suke nuna masu tuwa du kalli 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 kalli. Saboda haka a wannan lokacin suka yi ta yaƙi, suka yi ta yaƙi, mutane da yawa sun mutu, zaɓaɓɓun samari na Sudan sun mutu, zaɓaɓɓun al'umma a cikin masu ilimi sun mutu. Haka suka yi ta zuwa su ƙoƙari suna jihadi domin su tabbatar da wannan ƙasar ta ci gaba zama guda ɗaya. Saboda haka ba su iya wannan abin ba sai a 2005 suka yi wata ittifaƙiyya da ake ce mata Naivasha, wacce aka fara ta a Kenya a Machakos, ta ƙare a Naivasha, da cewa an ba da dama a yi listifta, wato referendum, cewa bayan shekara 5 ko waɗannan su zauna ko kuma su tafi, wanda a 2011 suka ce ya mu tafiya za mu yi, shikenan suka zama ƙasa mai zaman kansu. To wannan yana daga cikin shi ma abin da ya fara taɓa wannan gwamnatin ya samu. Mun daga baya sai ta fara kuma rikici na abubuwan da ya shafi man fetur da kuma da aka haƙo tsakanin nan Sudan ne, nan ba Sudan ba ne, nan kaza ne da sauransu, wanda ya ringa wato jawo gwamnati wasu abubuwa daban-daban. Sannan Bature ya yi ƙoƙari ya tayar da matsaloli na ƙabilanci tsakanin mutanen Darfur waɗanda suke asali su ba Larabawa ba ne, da kuma wasu Larabawan wanda Larabawa ne amma wasu kuma manoma ne, wasu kuma makiyaya ne. Saboda haka sai ƙoƙarin ya ringa amfani da wannan ta ƙoƙarin sanya fitina a ciki. Saboda haka sai ya ga musulmi ne amma kuma yana rikici da wane ɗan uwansa musulmi. Yanzu waɗannan waɗanda ake ta rikici da su a yanzu a Sudan, waɗannan 'yan Da'amu Sari ɗin nan, mafi yawancinsu aslan ɗinsu 'yan Janjawid ne waɗanda suke a yammacin Sudan. An san su ne a matsayin waɗanda suke ko makiyaya ko masu tara kan hanya, shikenan 'yan fashi. Amma Bature ya ringa amfani da su, ya ringa ba su makami, ya ringa ba su makami, ya ringa sanya wannan abin kabilancin yana tasiri a cikinsu, wanda shi kabilanci kowa yana da shi domin kowa yana son nasa. Amma addinin Musulunci ya kashe shi, babu shi. Idan kana so sai ka amfani da shi ɗin, sai ka shigo da shi, sai ka ringa cewa to Bahaushe aka yi wa, Bahaushe aka yi wa, Bahaushe aka yi wa, wannan ba Fulatani ne, wannan ba Fulatani ne. Shikenan suka ƙoƙari ka raba kanmu kamar yadda da ake mana. Kaga yanzu waɗanda suke so su raba mu a cikin arewacin Najeriya, me suke yin amfani da wannan irin wannan? Sai su ce ba Fulani suke kama ku a jeji, Fulani suke kaza, Fulani suke kaza. Shikenan sai ka tafi ka je ka tarar da a cikin gari irin na Zamfara da irin na Sokoto da irin na Kebbi, akwai inda Bahaushe ba zai je wajen ba, akwai inda kuma Bafulatani ba zai je wajen ba. Me ba irin wannan abin ba ne na Bature ya yi amfani da shi na raba kan mutane ko? To mu ma kuma abin da muke kai mu hanya ba kenan fa ake nema a kai mu fa, irin abin da Sudan suka fara. Saboda ka yi amfani da wannan wajen raba wannan abin. To kamar da na faɗa muku, shi wannan kabilancin kowa zai iya ɗaukarsa. To ita ma gwamnatin ta shiga cikin irin wa'annan waɗanda wato bayan rabuwa da aka yi na Islamiyyin din suka rabu suka shigo ciki suna ɗauke da irin wannan taban. Saboda haka su suka ƙara wa abin, sai ya zama na cewa a gwamnati ana warewa tsakanin wane da wane da su wane da su wane da su wane, wanda wannan ya kawo wato lalace ƙwarai da gaske. Sannan a da shugabanci, kamar da na faɗa muku, waɗanda suke shugabanci suna ƙoƙarin kwatantawa. Za ka tar da wane babba ne Amma idan ka ga ɗakin da yake ciki za ka yi mamaki. Ga malam, akwai VC ɗinsu wanda suke, ni ban same shi ba, yana VC, na je ya gama. Professor Abdulrahim Muhammad Ali yana daga cikin manyan mutane, manyan masu ilimi, professor na gaske, mai ilimi na gaske, amma ya gama VC a jami'a bai da gidan da zai zauna. Ya bar gidan jami'a bai da inda zai zauna, bai da kuɗin da zai gina gida. Sadaka sai da gwamnati tunanin to a je a kai shi jami'a kaza, nan suna da albashi mai kyau, watakila idan ya zauna a nan wajen ya iya gina gida. Sannan matarsa malama ce a jami'ar, aka ce to a bata ya zauna a cikin gidanta, shi ita ba bata gida ya zauna a ciki, amma bai da gidan da zai zauna. To daga baya abubuwa suka fara sauyawa, saboda haka sai zamana cewa wato san tara dukiya ko kuma amfani da dukiya da wasu abubuwa ya shigo musu, wanda yana daga cikin irin abin da ya taba su ya jawo lalacewar wato gwamnati. Lalle wato gwamnatin Sudan gwamnati ce wacce take wacce muka same ta mai alkhairi sosai, mai tawajjul Islami, amma wato da zanga-zangar da aka yi ta kayar da gwamnati, bayan ta kayar da gwamnati a wannan lokacin an samu shugabanci waɗanda suka yi ƙoƙari suka zo ‘ya'ya ne na Turawa waɗanda Turawa suka raine su, saboda haka su suka yi amfani da su wajen lalata Sudan, sannan kuma suka zo suka gaji wannan raunin da yake ciki da kuma ƙabilancin da yake ciki, saboda haka ta kai su ga cewa har sun yi fito na fito da gwamnati su da karan kansu, mataimakin shugaban ƙasa da shugaban ƙasa, domin wannan yana so ya zama shine shugaban ƙasa, wannan ya kawar da wannan, ya kawar da wannan, wanda ya kai su zuwa ga yaƙi, wanda wannan yaƙin yana cin mutane da yawa, sannan kuma ya wato rusa Sudan, ya mai da ita baya sosai ƙwarai da gaske, sannan ya taɓa kusa ko'ina a cikin Afirka, domin Sudan tana da alaƙa da ko'ina a cikin Afirka, saboda haka ya taɓa wato ko'ina, sannan kuma ya taɓa mu ta yadda mafi yawancin irin alkhairin da muke samu ya tsaya, domin yaranmu da suke karatun injiniyarin da wanda suke karatun likitanci da waɗanda suke karatun addini, duk abubuwan ya riga ya tsaya. Sannan kuma su ma a karan kansu wato abu ne wanda yake a jajanta musu, domin ɗan uwanka ne ka jajanta masa. Amma da yarda Allah Maɗaukakin Sarki a cikin irin wannan kwanakin alkhairi yana tabbata da cewa ita gwamnatin tana samun nasara akan wa'ancan 'yan tawayen. Alhamdulillah, wajen kashi 80 cikin 100 ko 90 cikin 100 na Khartoum ya zama bai da matsala. Mafi yawancin ma garuruwan da suke arewacin Sudan ba su da matsala, sai kuma suna yammacin Sudan. Muna roƙon Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki, Allah ya sanya zaman lafiya da alkhairi da albarka a cikin Sudan. Allah Maɗaukakin Sarki ya kimsa musu nutsuwa da su dawo da shugabanci wanda yake na alkhairi, shugabanci na daidai. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.
Kamar yadda na gaya mu yan uwa cewa wannan matashin shine gaskiyar zance, kuma har ga Allah a cikin gaskiyar zancen da muka ji, mun ji irin alaƙa da ke tsakanin Sudan da Najeriya, da yadda suka haɗu, da yadda suka rabu, da yadda aka sami yarjejeniya, da yadda aka samu akasin haka. So wannan gaskiyar zance shine ɗan Najeriya ya yi koyi da halaye na ƙwarai na mutanen Sudan. Ɗan Najeriya ya yi koyi da su ta ɓangaren abin da ya shafi ilimi, wayewa da kuma zamantakewa da ma siyasa, wanda har ga Allah irin wayannan abubuwa suna da mahimmanci a cikin rayuwarmu na ɗaiɗaiku, suna da mahimmanci a cikin rayuwarmu ta zamantakewa gabaki ɗaya. So da haka gaskiyar zancen ya fito fili kamar yadda muka faɗa cewa idan suka zo za mu ji gaskiyar zancen.